Yau kuma za mu yi magana, za mu yi style ɗin website ɗin nan gaba ɗaya. To yana da kyau in goge duk wani style ɗin da muka yi, wanda muka yi akan bayani haka. Kamar yadda na faɗa muku, mafi a'ala and professional level wajen yin style, gwara mu yi amfani da external. It depend on you, za ka iya amfani da duk wanda kake so, amma dai a yanzu zan yi amfani da external ne saboda ina so ne mu yi karatu akan abin da kuma in ka je professional waje za ku yi amfani da shi. Abin da ya sa muke magana akan waɗancan saboda kowa ya fahimta. So abin da zan fara selecting a yanzu shine zan fara magana akan body, sai nan font family ɗin ina so in yi amfani da Arial. Bari na yi adding sans serif. Sai margin. Padding. To sai nav, bari mu yi style ɗin nav ɗinmu. Nan za mu sa none. But before mu yi na nav, ya kamata a ce mun yi na header. Yes, white kenan. Padding ɗinmu, how many pixel ya kamata a ce mun sa? Okay, bari mu sa 20. Okay, nan mun bar shi nan. Padding ɗin bari mu sa 0. Nan bar shi a inline. Margin right. Sai mu sa 20.
Yanzu sai bari mu ba da padding akan main ɗin. 20 pixel. To kun ga yadda nake selecting ɗin tag ɗinmu ko? So yanzu za mu fara da class. Already mun yi creating class na mai suna gallery dama kamar yadda kuka sani. Okay, let me, yes, class gallery ɗinmu. Flex. Justify content, space between. Margin top, let it 20 pixel. Yanzu me ya rage mana? I think footer ne. Yes, footer. Za mu sa padding. Bari mu maida footer ɗinmu center. Yes. Okay, let's check our website. Wow, ya kuka gani? It looks somehow beautiful. To, kun gani? Ba mu yi style ɗin services ba, za mu yi. Amma yanzu abin da nake so nan wajen in muka danna ya dinga yi. Let's check mu ga ya za a yi mu mai da shi haka. Okay.
Ya kamata mu yi adding a href a nan. So to bari mu duba mu gani. Okay. Yawwa, kun ga in muka danna kan about us, yana zuwa yana kawo mana. Okay, let me fix something. Yawwa, kun ga da kwanaki ɗazu ya nuno mana wani abu a nan. Okay, abin nan. Ya kamata a ce ya zo nan ne. Yawwa, so yanzu kun gani Services ya kawo mu wajen services. About us ya kawo mu wajen about us. Contact us ya kawo mu wajen contact us. To, kun ga yadda muka yi style ɗin website ɗinmu. Now bari mu ɗan gyara about us ɗinmu. Ok, bari mu ga me za mu ƙara ma about us ɗinmu. Why is our page name? Okay. About, sai mu sa mai background color. Let's add F2, F2, yes. Padding, let's add 20. See, okay. Bari mu sa 1.2, no, 1.5 ko kuma bari mu barshi 1.6. So bari mu barshi haka. Now does it look? Wow, yanzu kun ga ya ɗan yi kyau ko? Amma dai kun ga dai ga dai nan mun yi simple website wanda zai ba mutane dama za su ga services ɗinmu, wato portfolios ɗinmu, za su ga about us, za su ga contact us, ga kuma bidiyo ɗinmu.
Ko kun san kaso 45 da ɗigo
Ga portfolio ɗinmu, ga komai nan, sannan kuma dai ga contact us. So wannan shine project ɗinmu na farko. Kuma ku yi wani project naku, kun ga yadda muka yi adding style tun daga da website da mai looking so wani kala, yanzu kuma ga nan dai mun ɗan yi arranging ɗin shi, no matter what yayi kyau. Ga nan mun sa header ɗinmu, mun sa navigation bar, mun zo muna da about us, muna da services wato portfolio ɗinmu, muna da bidiyo, muna da contact us, muna da footer. So kuma ku yi wani website ɗin naku mu gani, sai mu ga ya zai yi in yayi kyau sosai, maybe we will sell it to, za mu iya saida ma Bill Gates ko Mark ko kuma wani kamfani daban. Yanzu dai kun ga mun ga website ɗinmu wanda muka yi. To ina jira na ga naku. Yanzu mu haɗu a bidiyo na gaba mu ga me za mu tattauna a kai. Thank you.